بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ‘Yan uwana mata da muka haɗu a wannan masallaci, ina fara mana da gaisuwa ta addinin Musulunci, gaisuwa ta ‘yan aljanna, wa hiya assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da haɗuwa a wannan majalisi a yau safiyar Alhamis, 5 ga watan Ramadan, hijiran manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina 6, Allahu musta'an, azumi ya fara tafiya. 6 ga watan Ramadan, hijiran manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1446, wanda shine daidai da 6 ga watan uku shekara ta 2025 miladiya, domin ci gaba da wannan majalisi wanda yake gudana a cikin wannan wata mai albarka. Jiya idan ba a manta ba, mun kwana a ƙarshen aya ta 5 a cikin wannan sura da muke tafi a kanta, Suratul Kahf. Yau kuma insha Allahu ta'ala za mu ɗora daga inda muka kwana a kansa jiya. Malama, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فلعلك باخع نفسك على آثارهم إن لم يؤمنوا بهذا الحديث أسفا.
Allah ya saka da alkhairi. Allah Maɗaukakin sarki yana ci gaba da bayani da magana ga manzo sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda tun farkon surar aka ɗauko godiya ga Allah Maɗaukakin sarki bisa ni'imar da yi mana, wadda ita ce mafi tsadan ni'ima, aiko manzo sallallahu alaihi wasallam a matsayin manzo. Tare da shi akwai kundi wanda yake a cikin shi ne akwai shiriya ga bayin Allah Maɗaukakin sarki wanda ya zaɓa ya kasantar da su shiryayyu, kamar yadda kuma akwai razanaswa ga jan hankali ga waɗanda yake sun kafirce, sun ƙi bin wannan saƙo da manzo sallallahu alaihi wasallama ya zo da shi. Allah Maɗaukakin sarki yake cewa da shi: fala'allaka bakhi'un nafsaka ala atharihim in lam yu'minu bi hadha alhadith asafa. Allah yake cewa da manzansa, kamar zaka halakar da kanka, kamar zaka cutar da kanka saboda tsananin damuwar da kake a cikinta, kasantuwar cewa waɗannan waɗanda kake kiransu zuwa ga gaskiya, kake musu bayani na wannan littafi da aka aiko maka, kake sanar da su saƙon da wannan littafi ya ƙunsa, amma kash, sai suka juya baya, suka ƙi yadda da abin da ka faɗa, suka ƙi amsar bayaninka, wataƙila ma suka yi izgili ga manzo sallallahu alaihi wasallam lokacin da yake musu, suka faɗi munanan maganganu a kansa. Babbar damuwar da ita ce ba su yi imani ba, sai wannan ya damu manzo sallallahu alaihi wasallam, ya sanya shi cikin damuwa da har Allah Maɗaukakin sarki ya ambaci wannan damuwar da cewa kai ka ce manzo sallallahu alaihi wasallama zai halakar da kansa, saboda yadda tsananin damuwa ta cin masa akan yadda waɗannan mutane ba su yi imani da abin da Allah Maɗaukakin sarki ya aiko da shi na saƙo wanda yake ya zo a cikin Alƙur'ani ba. Sannan wasu malaman ta wata fuskar suka ce eh, damuwar tana kasancewa ne lokacin da wannan wanda ba su yi imani ɗin ba rayuwarsu ta zo ƙarshe, mutuwa ta cin musu, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya shiga tsananin damuwar cewa gashi har mai aukuwa ta auku, amma ba su karɓi saƙon Allah Maɗaukakin sarki ba. Wannan shine dunkulalliyar ma'anar faɗin Allah Maɗaukakin sarki da yake a cikin wannan aya a cikin wannan sura mai albarka. Idan ana magana akan la'alla, ta iya yiwuwa, ta iya kasancewa, tana zuwa da ma'anoni daban-daban a cikin yaren Larabci, amma a wannan mawdu' ɗin, ma'ana a wannan bigiran da ake, ana magana ne akan tarajji lil mahbub, ma'ana ka yi fatan wani abu ya kasance wanda ake son wannan abun ya kasance, ko kuma lil ishfaqi fil mahzur.
Kana tausaya wa mutum saboda wani yanayi da zai fada na wani abu da ake gudu, ake neman tsari da shi. A haka la'alla take ɗaukar ma'ana. A nan gurin ta dace da ta kasance ma'ana ta farko ko ta biyu? Ma'ana ta biyu. Domin da ɗaya, Allah Maɗaukakin sarki ba zai so manzo sallallahu alaihi wasallam ya kasance cikin damuwa ko ya kasance cikin ƙuncin da har za a iya ambata shi a matsayin halaka ba. Don haka Allah Maɗaukakin sarki yana tausaya wa manzansa sallallahu alaihi wasallam saboda tsananin damuwar da ya shiga sakamakon rashin imanin da waɗanda suka kangare suka ƙi na imani da Alƙur'ani da saƙon da ya zo da shi daga Allah Maɗaukakin sarki, domin saƙo ne na gaskiya, kuma ya fi kowa sanin cewa wannan saƙo gaskiya ne, ya fi kowa fahimta da yadda da imani da cewa bin wannan saƙo shine shiriya. A wannan saƙo ne in an bi shi tiryan tiryan za a hau tudun mun tsira. Sai yake jin damuwa a zuciyar shi na cewa waɗannan da suka ƙi yin imani da wannan saƙo sun fa ɓata, sun fa halaka. Wannan damuwa shi ma har sai ya zamanto ta iya cutar da shi, domin damuwa idan ta yi wa ɗan adam yawa a cikin zuciyar shi tana sa shi me ya zamanto ya cutu. Sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce fala wala'allaka bakhi'un nafsak, wannan abin zai iya zamantowa har ka halakar da kanka saboda tsananin damuwar da kake ciki. Abu Hayyan a cikin tafsirin shi Al-Bahr al-Muhit ya kawo maganganu akan menene makasudi ko menene ake nufi da wannan magana da aka yi wa manzo sallallahu alaihi wasallam. Ya kama maganganu kusan guda uku zuwa huɗu. Na farko yake cewa la'alla a cikin faɗin Allah Maɗaukakin sarki fala'allaka bakhi'un nafsak ta zo ne a mahallin tausayawa. Ma'ana Allah Maɗaukakin sarki yana tausayi ga manzansa sallallahu alaihi wasallam, sai yake cewa da shi kada ka damu, kaji damuwar da za ta halakar da kai. Kamar mutum in kin fahimci cewa wani abu yana mishi barazana akan nutsuwar shi, ya sa wani al'amari a ranshi, sai ki zo kina lallashin wannan da yake cikin wannan damuwar, kina cewa da shi kar ka damu da wannan yanayin da kake ciki, already damuwar ta auku, amma kina gaya mishi kalmomi ne wanda za su tausasa mishi zuciya, su kwaranyan masa da abin da yake a cikin ransa na damuwar da ta fara cin masa. Kina mai nuna mishi tausayi da tausasawa da jin kai saboda kar damuwar ta zamanto ta yawaita ta masa illa. Magana ta biyu yake cewa akwai malaman da suke ganin la'alla a nan gurin ta zo ne linnahyi, hani ne Allah Maɗaukakin sarki ke wa manzo sallallahu alaihi wasallam na cewa kada ma ya damu. Ba wai ana magana akan wai magana ce ta yanzu ana lallashi ba ne. In an yi wa mutum umarni to magana ce ta kayi abin da aka yi maka umarni akan wannan. Don haka kada ka damu, ballantana damuwar ta halakar da kai. Kada ka sanya damuwar da za ta zo ta cutar da kai akan wannan al'amarin da yake faruwa na waɗannan waɗanda suka kangare suka ƙi amsar saƙon da Alƙur'ani ya zo da shi. Allah ya sa maganar ta fito. Na uku sai ce wannan an zo da shi ne lil istifham, tambaya ce, neman ƙarin haske, amma ba wanda ake neman ka ce wani abu a kai ba. Tambaya ce wadda take ƙunshe da saƙon inkari, saƙon musautawa, saƙon rusa abin da ake so a rusa maka na wata fahimta da kake da shi ko wani abu da kake da shi na sani ake so a nuna maka wannan abun bai dace ba, ba daidai ne kai ba, ba haka ya kamata a kai ba. Don haka sai ya zamanto yanzu kai za ka damu kanka akan rashin imaninsu, ma'ana kada ka damu kanka. Irin shi ne yanzu idan wani yana cikin ziki, don Allah saboda wannan abin kika sa damuwa a ranki, tambayar da kike yi a zahiri amma a ƙasan ma'anar menene? Inkari kike mata, rushe mata wannan damuwar kike so ki na cewa wannan abun fa bai kai ta damu ba, da haka kar ma ta damu. Da haka kun ga la'alla ta zama al-inkar ne, amma al-istifham, afwan, al-mutadammin lil inkar. Ana yin tambaya ne amma tambaya wadda take kunshe da saƙo na rushe wannan abun, take ƙoƙarin a nuna wannan abun ba abun da ya kamata a ce an kasance a kan shi ba ne ba. Magana ta huɗu suka ce taqrirun wa tawqif, la'alla a nan gurin hukuntawa ce, Shar'antawa ce Allah Maɗaukakin sarki yi ma manzo sallallahu alaihi wasallam, umarni ne yayi masa na cewa kada ka damu damuwar da za ta halakar da kai. Magana kawai qat'an, ma'ana kawai an mai hukunci ne yanzu, umarni ne daga Allah Maɗaukakin sarki da yake mishi na cewa kar ya damu damuwar da har za ta zama ta yawaita har ta halakar da shi game da wannan. Kun ga waɗannan ma'anoni guda huɗu su ne malamai suke ambatawa ƙarƙashin tafsirin wannan ayar. Kowa yana da ɓangaren da ya fi karkata a kansa, kowa yana da abin da yake ganin ya dogara da shi na jerin gwanon ayoyi tare da haɗa ayoyin Alƙur'ani da ɗora wannan ma'ana da yake ganin ya rinjayar bisa hujjoji na ayoyin Alƙur'ani ko kuma abin da ya fi dacewa da siyaƙin ayoyi. Al'allama Ash-Shinqiti rahmatullahi alaihi ya ce shi a gurinsa ya fi ganin cewa la'alla ta zo ne ala sigatin nahi, tana nufin hana manzo sallallahu alaihi wasallam akai. Wannan hanin kuma zai iya zamantowa ko dai an hane shi ne tun kafin ma ya damu. Kada ka damu don sun ki tsayawa su saurare ka, kada ka damu don sun juya baya akan abin da ka tunatar da su, kada ka damu don sun ƙi yin imani, kada ka damu don sun maka izgili, kada ka damu don sun tafi suna zinɗanka, suna ƙulle-ƙullen ya za su yi su cutar maka akan saƙon Alƙur'ani da ka zo shi. Wannan umarni, wannan ya zamanto ne ibtida'an, ma'ana kar ma ka damu tun asali, ko kuma hani ne Allah Maɗaukakin sarki ya mishi bayan damuwar ta faru sai aka hana shi damuwa. Amma dai maganar ta fi dacewa da ta kasance umarni ne Allah Maɗaukakin sarki ya mishi, ko da kuwa ba za mu rushe sauran fahimtar ta malamai na ganin cewa tausasawa ba ce Allah Maɗaukakin sarki ya mishi, lallashi ne Allah Maɗaukakin sarki ya wa sallallahu alaihi wasallam, wanda kuma galibin malaman tafsiri sun fi tafiya akan annahi, daga ciki har da al'allama Ibn Kathir rahmatullahi alaihi, duk sun fi tafiya akan cewa hani ne Allah Maɗaukakin sarki ma manzo sallallahu alaihi wasallam. Muka kalli sauran ayoyi na Alƙur'ani wanda Allah Maɗaukakin sarki yake nuna ma manzo sallallahu alaihi wasallama irin umarni wanda yake masa nasa shi shi kaɗai, za mu ga akwai ayoyin da suke ƙarfafa cewa annahi ne Allah Maɗaukakin sarki ya masa. ولا يحزنك الذين يسارعون في الكفر إنهم لن يضروا الله شيئا يريد الله ألا يجعل لهم حظا في الآخرة ولهم عذاب عظيم. Kada ka damu don waɗannan sun zo suna rigegeniya gurin yin kafirci, sun doge akan abin da suke kai, sun yi ƙememe akan saƙon da ka zo da shi na alkhairi, sun ƙi yin imani da shi. Kar ka damu, kada ka shiga ƙunci saboda haka. Allah Maɗaukakin sarki yana so ne ya ba su wani rabo a nan na rayuwar duniya da za su ji daɗi, su more, su samu lafiya, su samu abin da suke so na wani takaitaccen lokaci, amma ranar gobe kiyama kuma suna da azaba wadda take mai girma. Shi an mai umarni cewa ne kar ya damu, kar ya fushi. A cikin suratul Shu'ara Allah Maɗaukakin sarki yake cewa la'allaka bakhi'un nafsaka alla yakunu mu'minin. Kada ka damu a cikin zuciyarka dan ba su kasance sun yi imani ba. Fala tadhhab nafsuka alaihim hasarat, a cikin suratul Fatir. Kada zuciyarka ta zamanto ta tafi akan damuwa da takaici da jin damuwar cewa dan me isa ba su yi imani ba. ولقد آتيناك سبعا من المثاني والقرآن العظيم لا تمدن عينيك إلى ما متعنا به أزواجا منهم ولا تحزن عليهم. Kada ka damu. Ashe in ka kalli irin waɗannan ayoyin da Allah Maɗaukakin sarki ke cewa manzansa kar ya damu, kar ya damu, sai mu ga la'alla a nan gurin ta fi dacewa da ta kasance ne hani Allah Maɗaukakin sarki yau mawafiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam akan cewa kada ya damu da halin da waɗanda ba su yi imani da Alƙur'ani da ya zo da shi ba a matsayin saƙo daga gurin Allah Maɗaukakin sarki, a matsayin kundi da ɗan adam zai sanya shi a cikin addininsa da rayuwarsa ga baki ɗaya akan tafarki na shiriya da Allah ya nufa ya ƙaddar wannan al'umma ta kasance a kai. Idan sun kangare sun ƙi, kada manzo sallallahu alaihi wasallam ya damu akan wannan. Fala ta'sa ala alqaumil kafirin, kada kasance cikin damuwa wadda za ta damu zuciyarka ta hana ka sukuni saboda waɗanda suka kasance ba su yi imani ba. Allah ya san cewa zai iya damuwa ɗin domin zuciyar tasa mai taushi ce, zuciyarsa mai tausayi ce, zuciyarsa mai cike take da jin ƙai. Shi yasa a wani gurin sai Allah ya bashi haƙurin.
Walaƙad na'lamu annaka yadhiqu sadruka bima yaqulun. Allah ya ce da manzansa, mun sani zuciyarka za ta iya shiga kunci da damuwa saboda abin da suke faɗa, saboda abin da suke yi na kafirci, saboda kalmomin da suke yi don su cuta maka, saboda cutarwar da suke yi wa sahabbanka. Sai Allah ya bashi mafita. Fasabbih bihamdi rabbika wa kun minas sajidin wa'bud rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin. Ashe an san manzana sallallahu alaihi wasallama zai iya shiga damuwa, shi yasa sai aka hana shi kar yayi damuwar da yake za ta iya zamantowa ta cutar da shi, domin asafa ai tana nufin muhlika, damuwa wadda in ta yawa za ta zamanto wataƙila ta haifar maka da wani ciwo ko wani kunci ko wani al'amari wanda zai iya zamantowa ya illata rayuwarka. Da ɗai Allah Maɗaukakin sarki ƙaunar da yake yin mawa manzansa ba za ta bari ya kasance akan tafarki wanda yake zai cutar da shi ba, shi sa Allah Maɗaukakin sarki ya masa wannan hani. Don haka dai a dunkule wannan aya hani ce ga manzo sallallahu alaihi wasallam Allah Maɗaukakin sarki ya masa na cewa kada ya damu akan kafircewar kafirai da rashin imaninsa da saƙon da ya zo da shi na Alƙur'ani, damuwar da har za ta iya kaiwa zuwa ga ta halakar da shi ko ta haifar masa da cutarwa wadda za ta iya bayyana a gangar jikinsa ko kuma a zuciyarsa. Na malama.
إنا جعلنا ما على الأرض زينة لها لنبلوهم أيهم أحسن عملا وإنا لجاعلون ما عليها صعيدا جرزا.
Allah Maɗaukakin sarki ya ci gaba ga faɗa ga manzo sallallahu alaihi wasallama, ga mu al'umman manzo sallallahu alaihi wasallama baki ɗaya: inna ja'alna ma 'ala al-ardi zinatan laha linabluwahum ayyuhum ahsanu amala. Allah Maɗaukakin sarki ya ce mu mun sanya duk wani abu wanda yake a ban ƙasa, wanda idanunku suke iya gani, wanda hannayenku suke iya taɓawa, wanda digadiganku suke iya tafiya a kansa, wanda kuke gani da idanunku yake zamantowa ya ɗebe muku kewa, ko kun amfana da shi, ko kun kalle shi kaɗai ba ku yi wani amfani na zahiri da shi ba, alhalin kuma yana da amfani da Allah Maɗaukakin sarki ya samar a samar da shi ɗin a ban ƙasa. Gabaki ɗaya wannan Allah ya ce mun sanya shi a ban ƙasa ne domin ya zamanto ado a gare ta, zinatan laha, saboda su ƙawata ban ƙasa ɗin gabaki ɗaya. Linabluwahum ayyuhum ahsanu amala, sannan kuma dan mu jarabce su, su suwa kenan? ‘Yan adam baki ɗaya. Ayyuhum ahsanu amala, wane ne wanda zai fi kyautata aiki a ciki? Wane ne wanda zai yi amfani da wannan abe baɗai gurin inganta ayyukansa? Waye wanda zai yi amfani da wannan abubuwa da Allah Maɗaukakin sarki ya samar a ban ƙasa domin ya yaukaka imaninsa? Waye wannan abubuwa za su zamanto mai sila wanda zai aikata ayyuka na ƙwarai wanda zai yarda da Allah Maɗaukakin sarki? Shine aiki mai kyau. Linabluwahum ayyuhum ahsanu amala, domin mu jarraba su, mu tantance su, mu rarrabe su waye waɗanda za su yi aiki mai kyau da kuma wanda za su yi aiki wanda yake mummuna ne. Malamai a ƙarƙashin wannan aya suna kawo maganganu waɗanda suke masu yawan gaske, duba da kowane ɓangare, kowane malami afwan, akwai ɓangaren da yakan kalla na irin taskokin ma'anar da Allah Maɗaukakin sarki ya adana a cikin wannan aya, a jerin gwanon irin waɗannan ayoyin da suke zamantowa ayoyi ne da suke dawo da ɗan adam ya dawo cikin hayyacinsa, suke farkar da shi ya gane cewa babu fa abin da Allah Maɗaukakin sarki ya halitta a ban ƙasa wanda kawai an samar da shi ne haka nan sasakai. Komai da Allah Maɗaukakin sarki ya sanya, ya sanya shi ne da hikma. Shi ya sa sai ya fara tunatar da manzo sallallahu alaihi wasallam, ya fara tausasa zuciyarsa akan cewa kada ya damu don waɗancan sun kafirce fa.
Dama ita rayuwar gabaki ɗayanta da shimfiɗar da aka yi mawa ban ƙasa da abin da aka tanadar a kan ƙasar nan a banta, ta yadda abu ne da yake fitowa a fili a zahiri ake gani ko wanda yake ƙarƙashinta, gabaki ɗaya dama Allah Maɗaukakin sarki ya samar da shi ne don ya zamanto ado da ƙawa ga wannan ƙasa ɗin, sannan kuma ya zamanto hanya ce da Allah zai jarabta bayansa domin ya tantance su, domin ya rarrabe, liyamizallahu al-khabitha min at-tayyib, saboda Allah Maɗaukakin sarki ya rarrabe mummuna daga wanda yake kyakkyawa, wanda dama Allah Maɗaukakin sarki ya riga ya san akwai wannan sinfin na mutane guda biyu, akwai wannan sinfi na mutane guda biyu waɗanda akwai wanda za su yi imani, akwai kuma wanda ba za su yi imani ba. Shi yasa Allah sai ya gaya wa manzansa cewa ga su nan waɗannan Alƙur'ani zai zamanto musu inzari, jan hankali da gargaɗi da razanaswa. Waɗannan kuma Alƙur'ani zai zamanto musu hanya ko tafarki da za su bi su yi imani da shi, su kyautata ayyukansu da rayuwarsu, sai ya zamanto musu sun samu kyakkyawan sakamako. To tun da yake Allah ya riga ya ƙaddara cewa dole a samu wannan ɓangarori guda biyu, sai ake tunatar da manzo sallallahu alaihi wasallam, ake ba shi haƙuri akan haka. Waɗannan fa yanda kaga Allah ya nufa da su dole haka za su kasance, domin Allah Maɗaukakin sarki ya riga ya ƙaddara cewa za a samu wanda za su yi imani, za a samu wanda ba za su yi imani ba. Da haka shine munasabar ayar da malamai suke faɗa. Idan aka kalli jerin gwanon ayoyin, wani zai iya cewa ana magana akan imani da aiki na ƙwarai, kwatsam kuma an shiga magana akan ƙasa da abin da yake kanta. A'a, ba wai haɗa hancin zance aka yi wanda ba su da alaƙa da juna ba, zantukan suna da alaƙa da juna ta fuskar Allah ya faɗi kacokan ɗin ma wai menene dalilin samar da waɗannan abibaɗai. Dama don a rarrabe wanda zai yi aiki na ƙwarai da wanda yake ba zai yi aiki na ƙwarai ba. Don haka lallashi ne ga manzo sallallahu alaihi wasallam akan cewa ya yi haƙuri, haka sunnar Allah Maɗaukakin sarki ta gada, haka Allah ya nufa, haka ya ƙaddara cewa dole akwai wanda zai yi imani, akwai wanda ba zai yi imani ba, akwai wanda zai rabauta, akwai wanda ba zai rabauta ba. Ai ita rayuwar ma gabaki ɗayanta ta taho ne akan haka. Inna ja'alna ma 'alal ardi zinatan laha. Malamai suka ce ai Allah Maɗaukakin sarki yana nufin abin da duk ya sanya a ban ƙasa na abin da ya shafi dabbobi, na abin da ya shafi tsirrai, na abubuwa wanda ba sa motsi da suke tsaye kyam a inda suke tsaye, duka gabaki ɗaya Allah Maɗaukakin sarki ya samar da su a ban ƙasa zinatan, wanda idan an kalla za su ƙawata idanu, ko in an yi amfani da su za a ji daɗi, za su ɗebe kewa, in an sanya su a baki za a ɗanɗani daɗi da garɗi na irin abin da ɗan adam yake so, in an kalle su za a ji an yi farin ciki, an samu kwanciyar hankali, an ƙawata gani da wannan abin da ake gani. Wannan duka Allah Maɗaukakin sarki ya samar da su a ban ƙasa. Kuma wannan Allah ya faɗa mana a wurare daban-daban a cikin Alƙur'ani na irin yadda Allah Maɗaukakin sarki ya sanya abebaɗan da ya samar a ban ƙasa su zamanto wa ‘yan adam ado. Almal wal banuna zinatul hayatid duniya. Haka Allah Maɗaukakin sarki ce da dukiya da ‘ya'ya duka ado ne da ƙawatawa na rayuwar duniya. Dukiyar nan tana menene? Ban ƙasa. ‘Ya'yan nan da za a samu akan me suke kai komo? A ban ƙasa. Ashe duk Allah ya samar da sunan su zamanto ƙawa ne da ado. Wal an'ama khalaqaha lakum fiha dif'un wa manafi'u wa minha ta'kulun wa lakum fiha jamalun hina turihuna wa hina tasrahun. Dabbobin nan da suke kai komo a ban ƙasa, Allah Maɗaukakin sarki ya sanya su su zamanto abubuwa na amfanarwa a gare mu, a ci daga namansu, a amfana daga sassan jikinsu, a amfana da fatunsu gurin yin tufafin da za a sanya, da kayayyakin da za a yi amfani da su, da jikankuna da za a zuba kaya, da sauran abubuwa. Sai ce wa lakum fiha jamalun, a cikin waɗannan dabbobi ɗin da Allah Maɗaukakin sarki ya halatta muku kuma ya halicce su a ban ƙasa, akwai ado da ƙawatawa gare ku ku lokacin da suka fito a jere ras suna tafiya wurin kiwo ko suna tafiya wurin da yake sun nufi wani mai kiwon kaji ta gaya mana yadda take jin daɗi in ta shiga ɗakin noman kajinta ko wurin nan ta gansu suna ta tsatsagar abinci, suna cike da lafiya da ƙoshin lafiya, idanunta suna ne suna jin in ta shiga ta gansu duk a kunkuma a guri guda ba sa motsi, ta san ba lafiya, idan ta zai ji daɗin ganin su ba zai ji ba.
Ashe Allah ya sanya dukkanin wasu halittu da muke gani, musamman waɗannan na dabbobi, ƙawatawa ne a cikin idanunmu. Wal khayla wal bighala wal hamira litarkabuha wa zina wa yakhluqu ma la ta'lamun. Allah ya halicci dawakai, Allah Maɗaukakin sarki ya halicci alfadarai, Allah ya halicci jakuna, duka litarkabuha, saboda ku hau su ku yi sufuri, su ɗauke ku daga nan zuwa can inda ƙafafuwanku ba za su iya kai ku ba, ko kuma ko da za su kai ku za ku galabaita gurin isa wannan wurare. Sai Allah Maɗaukakin sarki ya halicci waɗannan dabbobi litarkabuha, don ku hau su su zamanto muku hanya ce ta sufuri, wa zina, kuma sannan ya sanya su suka zamanto ado da ƙawa ɗin gare ku. Ashe duka waɗannan abubuwan menene? Ado ne. Suna ƙara tabbatar da wannan ma'anar da Allah Maɗaukakin sarki ya ce akan ya sanya a ban ƙasa abin da zai zamanto mana ado da ƙawatawa. Hadisi ya inganta daga Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu inda yake cewa Manzo sallallahu alaihi wasallama ya faɗa: inna ad-dunya hulwatun khadira wa inna Allaha mustakhlifukum fiha fayanzura kayfa ta'malun, fattaqu ad-dunya wattaqu an-nisa, fa inna awwala fitnati bani Isra'ila kanat fi fitnati bani Isra'ila kanat fi an-nisa. Manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa inna ad-dunya hulwatun khadira, tabbas lallai rayuwar duniya ko abin da yake a cikin duniya wani abu ne wanda yake mai daɗin ɗanɗano kuma khadir, wanda in an kalle shi yana ɗebe kewa a idanu, yana kashe ƙwarƙwatar idanu, idanu sukan daɗaɗa da kallon wannan abin. Domin ganyayyaki da muke gani, an yi amfani da khadir a nan gurin saboda yadda koren abu yake da ɗaukan ido, yake da sanya nutsuwa da aminci. In ka kalli bishiyu ko tsirrai waɗanda musamman in suna jere jere, in an kalle su suna da sanya farin ciki da nutsuwa a cikin zuciya. Sai manzo Allah ya kwatanta mana wannan ɗin daɗin kallon kamar haka ne abin da yake a cikin duniya na daɗaɗawa, na abin da za a ci ko a sha ko a rataya a tufafi, ko wani abin da za a yi mu'amala da shi, ko abin da za a mallaka, mai daɗi ne a harshe ko mai daɗi ne a baka. Sannan kuma ana samun wani abu na nutsuwa da mu'amala da shi da ganin wannan abin da za a yi, ko da ko ba a amfana da shi ba. Haka manzo Allah ya wasafta al'amarin duniya. Da haka in an ce hulwa kake ɗauka sai abin da kaɗai zaki ci. Ita dukiya ko wani abu na mallake-mallaken duniya ko ba abin da zaki kai baka ba ne ba, garɗi ne da shi. Yanzu ina jin wata in ta tuna account ɗinta tana da ɗan wasu zeros a farko, akwai lambobi masu yawa, ba ta jin daɗi? Ko ba abin da za ta siya sai ta ji tana jin daɗi a ranta. Hulwa ɗin kenan. Khadira, mai daɗin gani, ko ba za ki sanya wani tufafi yanzu a jikinki ba, in kika buɗe lokarki ko akwatinki ga kina da wannan kayan, sai ki ji kin ji daɗi. Wannan zinaren naki ko ba za ki sa shi ba, ko a shekaru ba za ki sa ba, amma in kika buɗe shi kawai a case ɗin shi ke kalla, sai ki ga har wani murmushi kike yi, daɗin gani. Hulwatun khadira. Allah Maɗaukakin sarki ya ce, manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce kuma lallai Allah Maɗaukakin sarki ya halifantar da ku a ban ƙasa liyan fayanzura kaifa ta'malu, domin ya ga me za ku aikata. Ba wai gani wanda yake rashin sani ya gabace shi ba, gani wanda ku ake so yanzu ku tantance. Allah ya sani, kuma ya san hikimar, kuma ya san me zai faru, kuma ya ba ku labari. Ku ake so yanzu ku yadda ku yi imani da abin da aka ba ku labari. Ku gani a junanku yaya kuke aikatawa da wannan ni'ima da ma ladda wa taba da Allah Maɗaukakin sarki ya azurta ku da shi. Shin ka kasance cikin wanda za su yi amfani da wannan abin da Allah Maɗaukakin sarki ya azurta shi da shi gurin neman yardar Allah? Ko kuma wannan daɗi da wannan kwanciyar hankali da wannan liɗifi da Allah ya miki zai mantar da ke hanyar Allah, za ka kangare ka bijire akan abin da Allah Maɗaukakin sarki ya umarni shi? Shi sa manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce fattaqud duniya, ku kiyaye duniya. Wannan daɗin da yake cikinta, wannan tanade-tanaden da Allah Maɗaukakin sarki ya a ban ƙasa, ku kiyaye shi, ku yi taka tsantsan da shi, kada ku matsanta gurin sansa, kada ku wuce gona da iri gurin riƙunƙume sa, kada idanunku su rufe gurin neman sa, kada in kun mallaka ku yi ƙememe ku ki aikata alkhairi da shi. Ittaqud duniya, ku ji tsoron duniya, ku kiyayi duniya. Ashe kenan wannan hadisi yana ƙara ƙarfafar wannan aya ta fuskar ƙara fashin baƙin ma'anar menene abin da Allah Maɗaukakin sarki yake nufi a cikin wannan aya. Sannan akwai hadisi dai da manzo sallallahu alaihi wasallama ya Aka rawaito daga Hakim bin Hizam, Imam Bukhari da Imam Muslim suka fitar da shi. Manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa inna hadha al-mala khadiratun hulwa. Wannan dukiya da kuke gani, kai ka ce wata koriyar yabanya ce mai daɗin gani, kuma sannan wani abu ne mai daɗin lasa a baki. Dukiya gwanin daɗi ce. Kuma menene asalin dukiya? Abin da yake fitowa daga ban ƙasa shine asalin dukiya, shine asali. Gwal, azurfa, tsirrai da Allah Maɗaukakin sarki ya nufa za su fito a ban ƙasa, a cire amfanin gona, ma'adanai da albarkatu da za a ciro su daga ban ƙasa, a zo a sarrafa su, a cire wasu abubuwa masu tsada masu kima, a sana'anta abubuwa masu tsada masu kima. Wannan shine asalin arziki, daga ƙasa yake fitowa. Don haka a wannan aya Allah Maɗaukakin sarki ce inna ja'alna ma 'alal ardi zinatan laha, mun sanya abin da yake a ban ƙasa ado ne ga wannan ƙasar. Akwai matsala da malamai suke tattaunawa ciki, akwai Imam Zamakhshari a tafsirinsa Al-Kashshaf yake cewa zinatan laha ma'ana ado akan ban ƙasa. Wannan yana nuna ashe duk abin da yake ban ƙasa ado ne kenan, ko kuma akwai wasu keɓantattun abubuwa waɗanda ba ado ba? Sai ce to malamai suna da maganganu guda biyu. Na farko, ana magana ne zinatan laha akan abin da ya cancanci ya zamanto ado ɗin. Abin da yake ƙawata ran ɗan adam ɗin shine yake amsa sunan zinatan laha. Sa'ilin da kuma magana ta biyu ta wasu malaman sai suka ce eh, in an ce ado to ba fa tare da taksisi ba ne ba, komai da ka sani a ban ƙasa na ado ne. Sai suka ce su waɗancan masu magana na farko na cewa abubuwan da suka cancanci su zama ado su ne suke zamantowa ado ɗin, suka ce ya za a yi da abubuwa waɗanda suke masu cutarwa, halittu waɗanda suke masu cutarwa ga ɗan adam, tunda Alƙur'ani yana magana ne da ɗan adam ɗin, ya za a yi waɗannan halittu ɗin kamar maciji, kamar kunama, kamar mu ce kamar zaki, kamar su kada, kamar su waɗanda suke cutarwa ne su ga ɗan adam, ya za a ce sun zamo ado? Allah ya sa kun fahimci mahallin ikhtilafin nasu. Waɗancan sun ce gabaki ɗaya komai ado ne. Waɗannan suka ce a'a, abin da ya cancanci ya zamo ado cikin abin da yake daɗaɗa ran ɗan adam shine in yake amsa sunan ado, amma waɗannan abubuwa da suke cutarwa ba za a ce musu ado ba. To malamai sun ba da amsa akan wannan magana gabaki ɗaya, suka ce idan ana magana akan halittar Allah Maɗaukakin sarki, to gabaki ɗayanta ado ce, gabaki ɗayanta ƙawatawa ce, gabaki ɗayanta alkhairi ne a cikinta, ko da kai baka riski wannan alkhairin ba, ko da janibin sharrin wannan halittar ka fuskanta kai a matsayinka na ɗan adam, baya fitar da ita daga kasancewarta ado, domin ado ce a haƙƙin Allah Maɗaukakin sarki, domin isassa ce da buwayarsa ta sa ya halitta. Allah ya sa magana ta fito fili. Don haka komai da yake ban ƙasa ado ne, ko da kuwa kai baka ga ado a wannan abin ba, ko da wannan halittar ta yi maka wani iri, to ai ta ishe ta ado cewa Allah ne ya samar da ita. Da haka duk abin da Allah Maɗaukakin sarki ya halitta a ban ƙasa ado ne, saboda yana ƙara tabbatar da samuwarsa, yana ƙara tabbatar da isarsa da buwayarsa da izzarsa. Abin da ya yi wanda babu wanda ya isa ya kwatanta yin wannan abin ballantana ya yi sa. Don haka ado ne fi haƙƙihi subhanahu wa ta'ala. Wannan abin ko da an gan shi a matsayin abin cutarwa, ya kasance abu ne na ado, saboda yana tabbatar da isa da buwayar Allah Maɗaukakin sarki da ƙarfin ikonsa na halittar abin da ya ga dama, a bigiran da ya ga dama, a lokacin da ya ga dama, a kuma yanayin da ya ga dama. Da haka zinatan laha, komai na rayuwa da kake gani, komai na abin da Allah Maɗaukakin sarki ya halitta a ban ƙasa ado ne. Da haka kar ka zo kana kushe halittar Allah, kar ka zo kana aibatawa, kar ka zo ka ce wai kai baka ga me hikimar wannan abun ba, me kyawun wannan halittar, me amfanin samuwarta. Kar ka ce haka. Duka Allah Maɗaukakin sarki ya samar da ita zinatan laha. Sai ya ce linabluwahum ayyuhum ahsanu amala, domin mu rarrabe, mu jarabce su a bisa wannan abubuwan da muka halitta ɗin, wane ne wanda zai yi aiki mai kyau, wane ne wanda zai yi aiki wanda yake mafi kyawu, ba mafi yawa ba, mafi kyawu. Kuma wannan ayar Ma'anarta ta fito a wurare daban-daban a cikin Alƙur'ani mai girma, inda Allah Maɗaukakin sarki yake bayyana hikimominsa da suka sanya ya samar da waɗannan halittu. Tabarakallazi biyadihi mulku wa huwa ala kulli shay'in qadir alladhi khalaqa al-mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Allah ya halicci rayuwar gabaki ɗayanta da mutuwa domin ya jarabce ku, domin a jarraba ku wane ne wanda zai fi kyautata aiki. Thumma ja'alnakum khala'ifa fil ardi min ba'dihim linanzura kayfa ta'malun. Allah madaukakin sarki ya sanya ku halifofi a ban ƙasa bayan wasu al'ummu da suka gushe, bayan wasu halittu da suka gushe, linanzura kayfa ta'malun, domin mu gani, mu ganar da ku, mu sanar da ku, mu tantance ku wane ne waɗanda yake ayyukansu zai kyautata, wane ne waɗanda ayyukansu zai munana. Wa huwa alladhi khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayyamin wa kana 'arshuhu 'ala al-ma'i liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Dukka waɗannan ayoyin suna nuna Allah Maɗaukakin sarki ya samar da waɗannan halittu da waɗannan abibaɗai domin a tantance mu. So ake yi mu kyautata aiki, mu kyautata imani, mu kyautata ayyukan da za mu, mu kyautata ibada, mu kyautata mu'amala. Wanda wannan kyautatawa ita ce mataki na ƙoli da ɗan adam zai kai, kamar yadda manzo sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a cikin wannan hadisi wanda mashhuri ne, duk mun san shi. Maratibuddin thalatha: al-islam, al-iman, al-ihsan. An ta'budu Allah ka'annaka tarahu, fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Ka bauta wa Allah madaukakin sarki kamar Allah madaukakin sarki kana ganin sa, ga ka gashi, sai ka shiga taitayinka, sai ka kyautata, sai kai abin da ya kamata, sai kai abin da yake so, sai kai ƙoƙarin ka tsantsan. Ihsan fil ibada yana daga cikin manyan makurar mataki da mutum zai kai, kuma wannan shine ake so ka sanya shi a cikin ibadunka baki ɗaya, domin yana cikin makasudin samar da kai ɗin. Ba wai ibadar kaɗai ba, Allah ya samar da bayi a ban ƙasa domin su bauta masa, to kuma ya sanya waɗannan abibaɗai domin ya tantance su waye suka fi kyawun aiki. Domin duk za a iya tarayya a imani ga baki ɗaya, amma wannan imanin mataki ɗaya ne? Ba mataki ɗaya ba ne. Za a iya tarayya aiki ga baki ɗaya, wannan aikin mataki ɗaya ne? Ba mataki ɗaya ba ne ba, ta fuskoki daban-daban. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana yadda ayyukan mu suke zamantowa mataki mataki. Bari in buga mana misali da guda ɗaya. Manzo Allah ya ce ɗan adam zai iya yin sallah, ba yi da komai a cikin wannan sallar sai 1 bisa 10, wani zai yi sai 2 bisa 10, wani sai 3 bisa 10, wani sai 4 bisa 10, wani sai 5, wani har zuwa ga ya same ta baki ɗaya. Ashe mataki mataki ce. Wanda ya samu na ƙoli shine ne ahsanu amala, aikinsa ya kyautata saboda ya cika sallarsa, ya yi ƙoƙari ya tabbatar da khushu'i tun gabanin nan. Duk abin da ake buƙata mai sallah ya kasance a kansa ya kasance a kai. Da ya zo yana yin sallar nan, ya tattara hankalinsa, yana yi kamar yana halarto cewa a gaban Allah Maɗaukakin sarki ke yin wannan sallah. Ya cika ta da farillanta, ya cika ta da wajibanta, ya cika ta da sunnoninta, ya yi ta ala akmalil wujuh. Ladansa da matsayinsa ba zai kai na irin wancan wanda ya yi buja-buja ba, irin sallar da ake cewa wai 'yar faki ba yawa sai lada. Liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Kar ki taɓa ɗauka aikin wance shine irin na wance, aikin wane shine irin na wane. Akwai ahsanu, akwai hasanu, akwai wanda ya fi, wanda wannan shine cikin tantancewar da Allah Maɗaukakin sarki ya nufa cewa cikin hikimar samar da abu ɗaya a ban ƙasa akwai wannan tantancewa da ake so a tabbatar mana. Sai Allah Maɗaukakin sarki ya ci gaba da cewa wa inna laja'iluna ma 'alaiha sa'idan juruza. Kuma lallai mu masu sanya duk abin da yake a ban ƙasa ne ya zamo rididdigagge, ya zamo lalatacce, ya zamo ya zagonye kamar bai kasance ba, bayan ya kasance da abin ƙawata ido ɗin nan kamar yadda aka wasafta mana, bayan ya kasance da abin da rai take soyuwa da samuwarsa. Amma watan wata rana sai a wayi gari Allah ya ce sai mu sanya shi ya kasance ƙeƙashashe wanda ba zai amfanar ba, ƙeƙashashe wanda ba zai burge ba, ƙeƙashashe wanda rai ba za ta daɗaɗa da shi ba. Malamai suka ce wa illa la musayyiruna ma ala wajhi al-ardi min zinatiha turaban mustawiyan khaliyan yabisan la nabata fihi wala ma'a wala bina. A wannan aya Allah madaukakin sarki yana gaya mana yadda zai wata rana za a wayi gari zai juyar da abin da yake ban ƙasa Na wannan ado ɗin, na wannan ƙawatawa ɗin, na wannan ƙasa ɗin mai wadda take mai danshi, wadda take fitar da albarkatu da amfani da tsirrai da 'ya'yan itatuwa wanda ɗan adam yake jin daɗin rayuwarsa da shi. Wata rana sai a wayi gari ya bushe. Idan wuri yana bushe, babu tsiron da zai samu a wannan guri. Wata rana sai a wayi gari babu ruwa, kuma bayan Allah Maɗaukakin Sarki ya alaƙanta rayuwar ɗan adam da ruwa. Wata rana sai a wayi gari babu gidaje, gaba ɗaya sun kau, ka'an lam takun, kamar ba su kasance ba. Ana gaya maka duk wannan ado da ƙawatawa da aka samu maka, akwai fa ranar da za a wayi gari babu su. Don haka ka shiga taitayinka. Kar wannan ado da ƙawatawa su ɗebe ka, ka ɗauka cewa zama ne na dindindin. A wannan abu ne mai ƙarewa, mai wucewa. Don haka kada ka musanya abin da yake bayi da tabbas, abin da yake a kowane lokaci zai iya wucewa, da abin da yake shine tabbas, wato abin da yake a gurin Allah Maɗaukakin Sarki. Sai ka siyar da wancan mai tsada tabbatacce a bisa wannan wanda yake mai gushewa, mai arha. Da haka ya kai ɗan adam, ka dawo cikin hankalinka, ka fahimci menene abin da Allah Maɗaukakin Sarki yake so daga gare ka a matsayinka na mai imani. Inna laja'iluna ma wa inna laja'iluna ma 'alaiha sa'idan juruza. Tabbaci ne Allah Maɗaukakin Sarki ya bayar na cewa za a wayi gari wata rana wannan ƙasa da ta kasance khadira, mai yabanya, mai fitar da albarkatu, za a kwashe duk wannan yabanya da duk wannan abubuwa da wannan ado da ƙawatawa ɗin. Sannan wannan amsa kambe da take a matsayin zina zai tashi daga aiki, domin babu abin ƙawatawa da zai ƙawatar ɗin. Sannan za a busar da duk abin da yake a cikin wannan ban ƙasa ɗin, sai zamo ta zamo falalan ƙasa ne fital ƙeƙashashe, babu wani abu wanda yake mai ƙawatawa a kanta. Wannan ma'ana a wurare daban-daban Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙara tabbatar da ita. إنما مثل الحياة الدنيا كماء أنزلناه من السماء فاختلط به نبات الأرض مما يأكل الناس والأنعام حتى إذا أخذت الأرض زخرفها وزينت وظن أهلها أنهم قادرون عليها أتاها أمرنا ليلا أو نهارا فجعلناها حصيدا كأن لم تغن بالأمس. Kai ka ce jiya bata kasance cikin yalwar arziki ba, bata kasance cikin abubuwa waɗanda suke masu daɗaɗa rai ba, bata kasance cikin abubuwa waɗanda suke masu ɗebe kewa ba. Allah ya ce kazalika nufassilu al-ayati liqaumin yatafakkarun. Kamar haka ne muke rarrabe ayoyi, muke bayanin su ga mutane waɗanda za su kasance masu tuntuntuni. Duk irin waɗannan ayoyi Allah Maɗaukakin Sarki yana so ne kai ɗan adam ka zurfafa tunani a kai. Ya ke baiwar Allah, ki zurfafa tunani a kai. Idan waɗannan abubuwa da suka kasance a bisa irin wannan yanayi, wata rana za a wayi gari ba su, menene dalilin tashin hankali? Me yasa zan tafiyar da rayuwata gaba ɗaya a kansu? Me yasa ba zan yi ƙoƙarin in yi amfani da su wurin gina amfanin da zan samu a can wurin wanda yake na tabbas ba? واضرب لهم مثل الحياة الدنيا كماء أنزلناه من السماء فاختلط به نبات الأرض فأصبح هشيما تذروه الرياح وكان الله على كل شيء مقتدرا. Duk wani abu da kake gani, Allah Maɗaukakin Sarki mai cikakken iko ne gurin tabbatar da wannan al'amari, gurin samar da wannan al'amari. Don haka yanda Allah Maɗaukakin Sarki yake iya sanya cewa lokaci ya zo na damuna da gari zai yi yabanya, lokacin girbi da zai zo da za a yi farin ciki da abin da za a samu na amfani, sai kuma a wayi gari wata rana ga ruwan da wataƙila za a iya cewa za a zuba, amma wannan amfani ba zai samu ba. Ga wannan abubuwan da ake ganin an yi amfani da su za a samu wani abu na tagomashi da ake gani ko na riba da za a samu, amma saboda Allah bai tsara wannan yanayi ko wannan daidai lokacin akan a samu wannan ba, sai a gagara samun wannan. Yadda ake rasa wannan, to wallahi kamar haka ne rayuwar gaba ɗaya za ta kasance. Duk ana ta wannan walwalar da wannan hada-hadar da wannan abubuwan da wannan jin daɗin da wannan kaza, wata rana za a zo ka'an lam takun, kamar ba ta kasance ba. Don haka Allah Maɗaukakin Sarki ya faɗa mana wannan aya domin mu dawo cikin hayyacinmu, mu gane cewa duk abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya samar a ban ƙasa, duk abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya aza ya baki, Duk wani ƙarfin mulki da kike ganin kina da shi, duk wani ƙarfin iko da kike ganin kina da shi, duk wata tarin dukiya da kike ganin kina da ita, duk wani kyawu da Allah Maɗaukakin sarki ya baki, wata rana zai zamo ka allam yakun, kamar bai kasance ba. To Allah ya ƙaddara rayuwar ta kasance muna ganin ayoyi a matakin hango wancan babban hoto ɗin. Yanda yanzu za ki iya kasancewa cikin samu, wata rana sai ki zo ki rasa, kuma duk yadda za a baki wannan samun ba za a baki ba saboda lokacin ki ya wuce akan wannan. Duk da za ki kasance akan lafiya, wata rana sai ki zo ki rasa lafiya. Ko me za a kashe akan neman wannan lafiya ba za ki samu ba saboda lokacin da Allah ya nufa za ki samu wannan ya wuce. Duk ran da wata ran za ki shahara a matsayin wata hajiya wadda take mai noma kaza da ta yi fice a wani kasuwanci na kaza, wata rana za ki zo ki kasance kamar ba ki kasance akan wannan abun ba. To haka ake so ka halarto babban hoton na ƙarewar rayuwar baki ɗaya. Duk wannan hidimar da hada-hadar da ake, wata rana za a zo la ja'iluna ma 'alaiha sa'idan juruza. Za a wayi gari wannan ni'imtuwa, wannan ado, wannan ƙawatawa, wannan arziki zai dawo kamar wata busasshiyar ƙasa wadda ba za a iya tsira wani abu a cikin ta ba, ballantana wannan abu ya fito. Babu wani abu na ni'ima, rayuwar haka za da ƙasar haka za ta kasance fetal, a bushe, a ƙeƙashe. Naka ya kai ɗan adam, ka dawo cikin hayyacinka, ka gane wai menene ma hikimar da ta sa Allah Maɗaukakin sarki ya samar da wannan ado da ƙawatawa, sannan kuma yaya ne za ka yi ka amfana da wannan ado da ƙawatawa da Allah Maɗaukakin sarki ya samar a ban ƙasa. Yaya za ka yi ka yi amfani da wannan gurin inganta kyakkyawan sakamakonka da za ka samu a gurin Allah Maɗaukakin sarki. ‘Yan uwa masu albarka, tun daga farkon wannan sura har zuwa ƙarewar wannan aya ta 8, abubuwa ne daban-daban suke a cikinta na wa'azantarwa, na fa'idantarwa, na seta rayuwar ɗan adam. Za mu bi su a gurguje saboda ya zamanto mun fita daga wannan maqta ɗin, domin tun daga aya ta farko zuwa 8 ayoyi ne da suke da alaƙa da juna ta fuskar ma'ana. Abu na farko, Allah Maɗaukakin sarki ya buɗe wannan sura da godiya a gare sa, wanda wannan godiya Allah Maɗaukakin sarki yana ba da labarin ya gode ma wa kansa da kansa ne, kuma a ciki akwai koyar da mu yaya ya kamata mu gode wa Allah, kuma menene mafi tsadar abin da za mu gode wa Allah Maɗaukakin sarki a kansa, wanda shine aiko fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam, tare da shi kuma wannan tsadaddan littafin da babu irinsa wanda yake kundi ne na shirya da saita rayuwar ɗan adam. Da haka Allah Maɗaukakin sarki ya koyar da mu yadda za mu gode masa. Abu na biyu, Allah Maɗaukakin sarki ya jeranta faɗinsa alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitab wa lam yaj'al lahu iwaja, cewa wannan shi mafi tsadar ni'ima ya saukar da shi gawa ga fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam. Gata ne, ni'ima ce ma wa al'umma da ya aiko musu wannan kundi din. Da haka ana dawo da ku cikin hayyacinku, ku fahimci cewa idan kuna so ku ga shiriya a cikin rayuwarku, kuna so ku samu kwanciyar hankali a cikin rayuwarku, to ku yi riƙo da wannan littafi din. Kamar yadda tunatarwa ce ga fiyayyen manzo sallallahu alaihi wasallam gare sa akan ni'imar da Allah ya masa na zaɓarsa da ya aiko shi da wannan littafi, sannan kuma ni'ima ce ga ko tunatarwa ce ga mu al'ummarsa baki ɗaya akan cewa mu gode wa Allah Maɗaukakin sarki kuma mu fahimci tsadar wannan ni'ima da Allah Maɗaukakin sarki ya mana. A cikin faɗin Allah Maɗaukakin sarki, wa lam yaj'al lahu iwaja qayyima, Allah Maɗaukakin sarki ya ce a cikin wannan Alƙur'ani bai sanya wani abu na karkata ko ƙandarewa ko ɓata ba, ya sanya shi ya zama miƙaƙƙe. Da farko Allah Maɗaukakin sarki ya kore wa wannan littafi aibu, sannan ya tabbatar masa da kamala. Da cikin abin da malamai na yaren larabci ko kuma ƙwarewa a yaren larabci albalawa suke cewa wai at-takhliya qabla at-tahliya, ka kore mummunan abu daga wani abu da kake so ka tabbatar da adansa da ƙawatarwarsa kafin ka yi mishi ado da ƙawatawa. Domin ado yana fitowa ne lokacin da ya zamanto an kawar da duk wani abu mai muni a tare da abin da ake so a ƙawatawa. Misali, in kina so adonki ya fito ya yi kyau, kina so adonki ya ɗau hankali, don Allah za ki ado baki wanka ba? Zai fito? Zai yi kyau? Zai ba da ma'ana? Za ki burge? Don haka sai an tsaftace tukunna abu sannan a yi masa ado.
Allah Maɗaukakin sarki ya kore kasancewar Alƙur'ani ya kasantu akan karkacewa, domin wannan tawaya ce, muni ne ga duk abin da yake an nuna cewa wannan abin akwai karkata a jikinsa, to wannan tawaya ce a gare sa. To Allah ya kore wannan tawaya ga Alƙur'ani, sannan ya tabbatar masa da abin da yake ado ne da ƙawatawa a gare sa, wanda shine ne at-tahliya din, miƙewar Alƙur'ani din, kasancewarsa miƙaƙƙen zance wanda babu kwane-kwane a cikinsa, wanda babu halaka a cikinsa, wanda babu wani abu wanda yake nuna cewa akwai cin karo ko kuma akwai tufka da warwara a cikin Alƙur'ani mai girma. A cikin faɗin Allah Maɗaukakin sarki, wa yubashshiru almu'minina alladhina ya'maluna as-salihati anna lahum ajran hasana. Allah Maɗaukakin sarki ya ambata abin da zai yi mawa bayansa waɗanda suka yi imani suka yi nagartaccen aiki da cewa ajra, lada. Shi kuma lada, kamar yadda muka ji malamai sun faɗa, yana zuwa ne a makwafin idan mutum ya yi wani aiki, ya yi wata hidima, ko har muka kawo hadisi manzo sallallahu alaihi wasallam da yake cewa a ba ma wanda aka ɗauke shi jinga ladan abin da ya na aiki tun gabanin gumin jikinsa ya kafe ko ya bushe, a basa. To kai ɗan adam, Allah ya ambaci abin da zai baka a matsayin sakamako da sunan cewa lada. Wannan kaiwa makura ne gurin kyautatawa kai a gare ka ya kai ɗan adam. Kada ka taɓa ɗauka cewa wai wannan abin da ka samu na sakamako dole ne a yi maka. Karramawa ce Allah Maɗaukakin sarki ya maka, ni'imtawa ce Allah Maɗaukakin sarki ya maka. Da haka kai abin da ake so shine kai aikin, Allah Maɗaukakin sarki kuma sai ya baka sakamakon da yake ya fi aikinka, domin an baka gwargwadon aikinka ba za ka sha ba. Manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa wa min nuqishal hisaba uzib. Duk wanda aka ce za a bai filla filla ranar gobe kiyama, a tantance komai da komai abin da yake, wallahi zai azabtu, domin ba kowa ne zai kai labari ba. Manzo sallallahu alaihi wasallam yake faɗa cikin hadisi da bana halarto nassin sa, yake nuna cewa dukkanin wani ɗan adam yana shiga aljanna ne fa ba fa da aikinsa zalla ba, sai da rahamar Allah madaukakin sarki. Wani sahabi ya Rasulullahi, har kai? Ya ce har ni. Ashe rahamar Allah madaukakin sarki ce da jin kansa ga bayi da ya sanya cewa mu yi aiki kaɗan sai ya zamanto ahsan amala, an tantance wanda yake kyakkyawan aiki, sannan kuma wala najziyannahum ajrahum bi ahsani alladhi kanu ya'malun, za mu sakanta musu ladan wannan aiki da suka yi da mafi kyawun abin da suka aikata. Don haka dai mu sani sakamakon da Allah madaukakin sarki ya tanadar mana rahamarsa ce a gare mu. Sannan kuma a cikin faɗin Allah madaukakin sarki, وينذر الذين قالوا اتخذ الله ولدا ما لهم به من علم ولا لآبائهم كبرت كلمة تخرج من أفواههم إن يقولون إلا كذبا. Allah Maɗaukakin sarki ya bi mataki mataki na ƙoƙarin warware shubuha, na ƙoƙarin warware wannan mummunar magana da waɗannan suka furta na cewa Allah Maɗaukakin sarki ya riƙe ɗa. A mataki na farko sai Allah Maɗaukakin sarki yake nuna cewa ma lahum bihi min ilmin, ba su da ilimi akan wannan abin. Tun farko ma abin da suka faɗa ba su da sani akan shi. Kuma ko duk abin da aka yi magana a kansa ba tare da ilimi ba, magana ce wadda take ba ta da tushe, ba ta da asali. Abu na biyu, Allah Maɗaukakin sarki ya nuna girman wannan abin da munin wannan abin da suka furta ɗin na cewa ittakhadha Allahu walada, sai ce kaburat kalimatan, wannan kalma da suke ambatawa ta munana, muninta ya kai muni, girman sha'aninta ya kai girman sha'ani su jinginawa Allah Maɗaukakin sarki wannan abu. Na uku shine yadda Allah Maɗaukakin sarki ya tabbatar da wannan abu da suke faɗa a matsayin cewa ƙarya ce tsagwaranta. Allah Maɗaukakin sarki da ɗai bai siffanta da wannan ba, kuma bai kasance akan wannan ba. Cikin fa'idoji da za mu samu a cikin waɗannan ayoyi, akwai wata fa'ida wadda take nuna gwanancewa ta yaren Larabci ta fuskar amfani da Allah Maɗaukakin sarki da yi na kalima. In an ce kalma ana nufin me? Alkalima wadda take taƙaitacciya, take murakkaba min huruf. Amma sai ga su ittakhadha Allahu walada, jumla ce, amma Allah ya ambace ta da cewa kalma. Kada ki ji ba wai wannan yana daga cikin abubuwan da yaren Larabci yake a kansu. وجعلها كلمة باقية في عقبه لعلهم يرجعون وجعل كلمة الذين كفروا السفلى وكلمة الله هي العليا وألزمهم كلمة التقوى وكانوا أحق بها وأهلها. Ba ana nufin kalma ɗaya tilo ba, ana nufin jumla ne ma'ana, amma an ambace ta ne da kalma saboda ta iya yiwuwa abin da take kunshe da shi na cikakkiyar Ma'ana da kuma abin da yake tabbatar da cewa wannan magana ta samu ne sakamakon kalmomi da aka tattara su suka zamanto sun ba da fa'ida. A cikin faɗin Allah Maɗaukakin sarki, liyunzira ba'san shadidan min ladunhu wa yubashshira al-mu'minina alladhina ya'maluna as-salihati anna lahum ajran hasana. Taqdim, ma'ana gabatar da jan hankali da razanarwa da Allah Maɗaukakin sarki yayi gabanin yin bishara ga waɗanda suke sun yi imani, irin wancan uslubi ne na at-takhliya qabla at-tahliya. A fara razan da ku, domin a farko an zo al'ummar gaba ɗaya tana kan al'amari iri ɗaya ne, duka ana akan rashin sanin ina aka dosa, ana cikin duhu na kafirci. Don an zo me za a fara yi? A fara nuna muku abin da yake na daidai da illar ƙaurace wannan abu na daidai idan kun yi shi, sannan sai a faɗi, to ya wanda kuka yarda da wannan abin da aka zo da shi, ga sakamakon ku. Da haka akan gabatar da jan hankali da razani gabanin faɗar roman da yake cikin abu ko illolin abu kafin amfaninsa, saboda wani lokaci yakan fi bayuwa zuwa ga jan hankalin ɗan adam zuwa abin da yake na daidai in ka nuna mishi illar abu gabanin amfanin abin da zai samu. Abu na gaba, mun fahimci cewa ashe aiki na ƙwarai da samun sakamako na ƙwarai ba wai kaɗai ya ta'allaka ba ne ba da yawan aiki. Ahsan amala, kyautata aikin shi ake so ka fi mai da hankali a kansa. In ka kyautata, to Allah Maɗaukakin sarki shi ke yauƙaƙawa, wallahu yudha'ifu liman yasha. Kuma wannan ba yana nuna kashe gwiwa akan cewa in yi ɗan kaɗan in koma in zauna ba, alhalin ina da yin damar da zan yi mai yawa. Yana nufin in za ki yi kaɗan ɗin, ki yi mai kyau, idan za ki yi mai yawa ɗin ma, ki mai kyau, domin Allah abin da yake so shi ne wannan mai kyau ɗin wanda za a inganta shi, a aikata shi a kan yadda zai yarda da Allah Maɗaukakin sarki. Abu na gaba, inna ja'alna ma 'ala al-ardi zinatan laha. Allah ya bayyana mana hikima gurin abin da ya samar a ban ƙasa. Da haka idan ya zamanto ga hikimar shine a tantance, to me yasa zaka damu da wannan abu? Me yasa zaka ɗamfara rayuwarka akan wannan abu? Me yasa zaka kashe lokacin ka akan wannan abu bayan wannan abun kai jarabawa ne a kanka? Da haka ka mai da hankali gurin ƙoƙarin tabbatar da hikimar, ba wai ka mai da hankali gurin ƙoƙarin mallakar wannan abun ba. In ka mallake shi, to ka mallake shi ta kyakkyawar hanya domin ahsan amala. In za ka yi aiki da shi, ka yi aiki da shi bisa kyakkyawar hanya domin ahsan amala. In za ka sarrafar da wannan abin da aka baka, ka sarrafar da shi cikin kyakkyawar hanya domin ahsan amala. Amma kar ka nemi duniya ta yaki halak yaki haram. Kar ka nemi duniya idan ka rufe ba tare da izina da cewa menene hanyar da za ta yarda da Allah Maɗaukakin sarki ba. Al-Fudayl ibn Iyad rahmatullahi alaihi yake cewa ahsanu amala, abin da ake nufi da ahsanu amala ai akhlasuhu wa aswabuhu. Aiki yana zamantowa mafi kyawu ne lokacin da ya cika waɗannan abubuwa guda biyu: sanda ya zamanto an tsantsanta shi ga Allah Maɗaukakin sarki, sanda ya zamanto ya dace da sunna ta manzo sallallahu alaihi wasallam. Kuma wannan shine haƙiƙanin ma'anar la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, babu abin bautawa da gaskiya sai Allah. Da haka kayi imani da shi kuma kayi wannan aiki domin neman yardar shi, shi shi kaɗai. Muhammadun Rasulullah, zan ɗora wannan aiki akan gwadaban yadda manzo sallallahu alaihi wasallam ya koyar da mu. ‘Yan uwa, dole in gitse a nan gurin saboda yanayi na lokaci. Insha Allah ta'ala, idan Allah Maɗaukakin sarki mai kowa mai komai ya ara mana rai da lafiya zuwa ranar Asabar, domin kowa ya san dai gobe ba ma zaman karatu saboda yanayin masallaci da sallar Juma'a. Ranar Asabar insha Allah ta'ala zai kasance gadan-gadan, za mu fara daga kisas ɗin da suke a cikin wannan sura, kissa ta farko, Suratul Kahf, wanda da wannan sunan kissa ne surar ta ci wannan suna na Suratul Kahf. Ina roƙon Allah Maɗaukakin sarki mai kowa mai komai da abin da na faɗa na daidai Allah ya sa da ni da ku, ya amfanar da mu, ya sa mu tarayya a cikin lada baki ɗaya. Wanda kuma na yi kuskure ko tuntuɓen harshe ko raunin fahimta, Allah ya yafe min ya kuma nusar da mu wannan kuskure tawa. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك، والسلام عليكم.